الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na alamomin tashin alƙiyama manya da ƙanana, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Markaz Ikra al-Islami a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. Idan ban manta ba, muna shafi na 240 daidai. Za mu tashi akan muna magana akan bayyanar Masihu Dajjal. Muna magana, malam yana mana magana akan bayyanar Masihu Dajjal. To ta kawo har ya fara bayani akan musallas na Bamuda, Bermuda Triangle, wanda yake magana waɗanda wasu ke alakanta shi da inda Dujal yake, domin jiragen sama ba sa wucewa ta saman shi, wanda yake Florida a ƙasar America a cikin Atlantic Ocean. Sannan jiragen ƙasa, jiragen ruwa ba sa gittawa. Duk jirgin da ya fice ta sama za a neme shi a rasa, kuma babu bayani. Duk jirgin ruwan da ya wuce ta wajen Bermuda Triangle ɗin nan zai tafi, ba a bayani, ba a jin bayaninsa. Sannan dukkan rediyoyi da wasu na'urori na jirgin sama da jirgin ruwa, wanda in an samu haɗari suna aiko da rahotanni, idan har haɗarin nan a Bermuda Triangle ne, to za su aiko da abubuwan da ba wanda zai fahimci me ake cewa. To shine yana cikin wannan bayani, lokaci ya mana halinsa. Yanzu sai ce zahiratu ikhtifa'i ta'irat, yanda ya bayyana jiragen sama suna ɓata a Bermuda Triangle. Idan jirgin sama ya zo wucewa, to za a neme shi a rasa. Yace wasala nishatul ikhtifa, yace haƙiƙa harkar ɓacewa da rasa jirgin sama ila sama'il muhitil atlanti, a sama na kogin Atlantic Ocean ɗin nan, haisu wanda Atlantic Ocean shine ya tafi tun daga Lagos ya tafi har Turai, ya gitta ya tafi har America, ya zagayo haka, to shine Atlantic Ocean. To can a cikin America, ya ce an samu wani yanayi da jiragen sama suke ɓoyewa a rasa inda suke. Haisu zahiratul ikhtifa'ut ta'irat, yanda aka samu bayyanar ɓoyewar jirage, wahiyar tuhalliqu fi sama'il atlanti, idan tana tafiya a sama wannan Atlantic Ocean ɗin, au bitahdid fi sama'i Bermuda, ko kuma dai mu ce a saman wannan Bermuda Triangle ɗin. Yace am 1945 miladiya, shekarar 1945, shekarar 1945, in qalaqat min Florida al-Amerikiya, daga jihar Florida wanda take America, jirage sun tashi, khamsu ta'irat, jiragai guda biyar. Wa kanat ta'iratul khams mutaqariba, kuma su waɗannan jiragen guda biyar suna kusa da juna. Wa tatiru ala shakalil musallas, kuma su ma sun tafi kamar na triangle ɗin, haka suka yi suka tafi sama. Nahwa hitamu safinatin yatbu ala muhit, suka tafi sama hitam wajen da safina, wani jirgin sama ya halaka, yatfu alal muhit, wanda safaya wani ɓangare na jirgin sama ya zo kan ruwa, ake ganin alamunsa a kan ruwa. Wa asna intizaru qa'idatil jawiyya, lokacin da suke sauraron a can, tun da daman jiragen yaƙi ne suka tashi, suke jin bayani, suna musu bayani, yanzu kuna daidai ina? Suka ce yanzu mun zo daidai inda Muka ga alamu wannan jirgin ruwan da ya nutse, wani shashin shi gashi nan yana yawo a kan ruwa. Lirisalatin min sirbi, wanda suke samun saƙo daga cikin waɗannan direbobin da suke tuƙa jiragen. Litahdidi mina alwusul wa ta'limat alhubut, domin su rinka faɗa musu ina za su sauka a wajen, su gane abin da za a yi. Sannan kuma suna faɗa musu yadda za su kai wajen wannan inda jirgin ruwan yake, inda tashar jirgin ruwan take, da kuma ya za su sauka. Talaqqat qa'ida risalatun gariba, sai wannan su wanda suke headquarter, inda suke ka'idar wajen inda ake, kamar kaga an jirgin sama, kamar a airport ɗin Kano, ai kaga akwai gurfa, akwai ɗaki da ake maganganu da jiragen da za su taho. Kai taho ta yamma, sauka daga brigade, wajen brigade saboda iska ya fi. A'a, sauka daga wajen Kurna kayo uku. A'a, tsaya, ga wani jirgi nan ya taho zai tashi, zuwa minti 2 in ya tashi, sannan ya tashi kai sauko. To irin wannan saƙonnin da ake tsakanin matuƙan jirgin sama da kuma wanda suke wannan ɗakin, wanda suke ba da bayanai. So su waɗanda suke ɗakin nan suke jin bayanan waɗancan jiragen guda biyar da suka fi can wajen inda Bermuda Triangle yake, inda aka ga alamun wasu jirgin ruwa da suka nutse, an ga wani shashen jirgin ruwan a saman ruwa. To sai suka haɗu da wata saƙo gariba, wanda yake mai abin baƙon saƙo, mai abin al'ajabi, min ƙa'idis sirbi, daga wajen shugaban wanda yake tuƙa wannan jiragen. Domin asirb, asalin asirb, kamar irin in kaga irin jemagu sun taho da yawa ko tantabaru sun taho, ai kaga suna dunkulewa suna tafiya. To waɗannan su ne asirb da Larabci. To kuma sai aka ɗauki asirb kamar majmu'a na jirage matuƙa mutum huɗu, da mutum biyu wanda suke zama suna tuƙa jirgi, da mutum biyu sakaya, sai ake ce musu asir. Da kuma domin su suke tuƙa wannan. Sannan wanda suke tuƙa jirgin ruwa, zaka ga direbobi a tsaye kamar mutum uku suna kan inda ake wannan abin na jirgin ruwan da yake nuna musu gabas aka yi, yamma aka yi, da kuma to su ake kiran su sir. To sai aka ji daga waɗannan matuƙan jirgin sama aka samu wani saƙo taqul, wanda saƙon alƙa'id, shi jagoran matuƙan jirgin ruwan, almulazim Tashar Lazintilor, wanda Tashar ake kiransa Shar Lazintor, yunadil ƙa'ida, sai aka ji yana kiran wannan ƙa'ida can inda headquarter take. Nahanu fi halatin tawari, abin da aka ji kawai yana cewa muna cikin emergency condition, muna cikin hali na emergency. Emergency da Hausa me za a ce? Eh, muna cikin wani wanda muke neman na taimakon gaggawa, shine emergency. To muna cikin emergency condition, ba mu san me muke ciki ba. Yake cewa yabdu annana khariju khatt sayr tamaman, yake cewa abin da yake bayyana a gare mu, layin da ake tafiya na jirgi na sama, khutut, tunda wannan layukan su ne khutut ɗin, airways kenan ko airways, hanyoyin sama su ne khutut. Shi yasa ake cewa jirgi khututul jawiyya ko wannan jiragen sama ɗin, hanyoyin airways ɗin. Yace ga alama kamar mun sauka daga ita, mun sauka da layin jirgin da za mu, tunda ai jirgi yadda mota take tafiya daga nan gun ta hau titi ta tafi, shi ma a sama akwai titina da yake bi, wanda in zai tafi Saudiya akwai hatsin da aka zana a sama tun daga nan Kano har Saudiya. To wannan jawiya, khattil jawiya din yake bi, wannan airways ɗin, hanyoyi ɗin nan na sama shi yake bi. To sai yake cewa kamar yanzu mu mun sauka daga kan hanyar da muke, mun ma rasa wata hanya muke. Yace la astati'u ru'yatal ard, bana ganin ƙasa. La astati'u tahdidul makan, ko ba zan iya faɗa muku a ina nike ba, in haddade cewa ina waje kaza, ya ce ba zan iya faɗa muku ba. A ataqidu annana fuqidna fil fada, Yace ina jin mun ɓata a sararin samaniya. Maganar da yake aikowa kenan. Yace kullu shay'un garib, nan komai abinda ba mu saba gani ba ne ba. Duk abin da muke gani yanzu a inda muke wani abu ne da ba mu saba ganin shi ba, ba ɗabi'i ba. Yace mushawwish, kuma wani abu mai rikitarwa wanda baka iya gane kai tahdidin menene. Muna nan duk abin da muka gani saɓanin abin da muka sani ne, sannan shi kanshi abin ba za mu iya gane mu iya cewa kaza ne ba tamaman, kwata-kwata ba za mu iya siffanta halin da muke ciki da abin da muke gani ba. La astati'u tahdidu ayyi ittijah, ni ko ba zan iya faɗa muku ma ba ina nake fuskanta, gabas nake yi, yamma nake yi, kudu nake yi, arewa nake yi, yace ba zan iya gaya muku ba. Hatta al-muhit amamana yabdu fi wad'in garib, yace hatta wannan ruwan na Atlantic da muke gani kai ya wayi gari ya zama wani abu kamar ba shi ba. La astati'u tahdiduhu, kuma abin da ya zama din wanda ban sani ba, ba zan iya cewa kaza ne in haddade shi ba. Wanqata'at ba'da zalika subulul ittisal, yana zuwa nan sai hanyoyin sadarwa da yake gabaki ɗaya yanki. Bainal qa'ida was sir, tsakanin su waɗannan control wanda suke control ɗin jirgi, ina tawa wanda suke control ɗin jirgi da kuma asir shi matuƙin jirgi. Wahtafat aidan ta'iratun ukhra, dukka jiragen guda biyar suka aka daina ganin su, kuma shikenan ba labarin su daga nan. Shi yasa ai a baya ce ma babu wani abu, duk inda jiragen da jiragen ruwan da suka halaka ba wanda yake ganin cewa me ya faru. To kuma fa wannan maganar da yake duk wannan har yau haka ne wajen wannan wajen. Ƙudura ta Ubangiji, Allah zai iya ya ajiye abu ba wanda ya isa ya wuce ta sama, ba wanda ya isa wuce ya keta shi, ko ba wanda ya isa ya san ko menene. Duk na'urorin da zaka aika ka jefa, a jefa jirgi mara matuƙi ya faɗa da kyamarori ya ɗauka ya yo, to in ya ɗauka ya watso ma'alumat, ilimin da zai turo kuma in aka duba ba za a iya gane menene ba. Ƙudurar Ubangiji kenan. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani mai ilimi akwai inda iliminsa yake ƙarshe, akwai na sama da shi. To sai ce at-tafsirat allati tufassiru lughz hadha al-muthallaf, yace yanda ake fassara al'amuran da suka ɓuya wanda ba a iya gane su na wannan Bermuda Triangle ɗin. A wajen me ake so? Nazariyatul zalazil, a wajen wani irin girgiza ne ta ƙasa, wa alaƙatuha bima ya hadusu fil musallas Bermuda, da kuma alaƙar da abin da yake faruwa a nan Bermuda Triangle, wata irin girgiza ce. Wata ƙula anna huduthal hazzatil ardiyya, ana faɗa yanda ƙasa take girgiza fi ƙa'il muhit, a ƙasan shi Atlantic ɗin, tatawallat anha, wanda idan ƙasar ta girgiza a ƙasar Bermuda Atlantic, wannan zai haifar da maujat, wani irin ƙarfin kaɗawar ruwa atiya wanda yake mai ƙarfi, wa anifa, wanda yake mai ƙarfin gasken da ba za ka iya siffantawa ba. Wa mufaji'atu, sai kuma ka ga wani irin mufaji'a, abinda baka saba gani ba. Taj'alu sufun, to wannan girgizan da kuma ruwa da yake yunƙuri ya zama igiyoyin ruwa suna kaɗawa, iska mai ƙarfi yana kaɗawa, to sai ya sanya jirgin ruwa in ya zo taghtisu wa tatawajjahu ila qa'in, sai zamanto wannan magana isu ɗin wanda yake jawo abin tangamis kawai sai a neme shi a rasa. Filma a cikin ruwa, sai ta tafi ƙasan ƙasar ruwa bi shidda da ƙarfi fi lahazatin ƙalila, a lokacin ƙanƙani.
Wato abinda aka iya ganowa, idan jirgin ruwa ya je wajen, to akwai wani bore na ruwa da girgizar ƙasa wadda take tasowa daga can ƙasar ruwan. In iskar ta taso, sai ruwan ya kaɗa. To ƙarfin kaɗa ruwan da ƙarfin iskar da yake sai ja jirgin ruwa, sai nitse ƙasa cikin lokaci ƙanƙani. Wa bin nisbati lit ta'irat, su kuma jirage, yatawalladu an tilkal hazzat, wannan girgizar da take yi, wa maujat, da wannan kaɗawar igiyar ruwa, fil ajwa, a sararin samaniya, mimma yu'addi ila ikhtilal fi tawazun at-ta'irat. Wannan zai bayu yanda jirgin yake ya rasa inda ma yake, ya rasa daidaito. Wa adamu qudratu qa'iduha ala saytaratu alaiha, ko mai tuka jirgin ya kasa control ɗin, ya kasa iya tuka jirgin, ya iya kada control ɗinta. To abin da yake faruwa a shi. To kaga duk dai wannan ana faɗa ma ba a san menene ba, sai dai ana zaton ga abin da yake faruwa. To abu na gaba ya ce nazariyatul jazbul magnatisi, wannan da ake cewa akwai wani jazb. Idan aka ce jazb, abin da zai jawo ka da ƙarfi, jazabtuhu, ya fuzgo ka, maganatisi na magana kamar maganaɗisu, wa alaƙatuha, da alaƙarsa, bima ya haduthu fi musallasil Barmuda, da abin da yake faruwa a Bermuda Triangle. Inna ajhazatil qiyas, ita wannan ajhizatil qiyas fi ta'irat, ajhizatil qiyas shine wannan abubuwan da suke cikin jirgi wanda suke nuna alamomi, nan an yi gabas, nan an yi yamma, nan an yi kudu, nan an yi arewa. Su ne ajhizatil qiyas fi ta'irat a jirgi. Duk gasu nan kun ga hotunan su. To wannan su suke nuna yanzu jirgi yana yayi gabas, yanzu yayi yamma, yanzu yayi kaza. Asna'a mururuha, yayin da ta zo wucewa, fauqa musallasil Barmuda, a saman wannan Bermuda Triangle, ka qarib, to daga sai ta rikice, wata taharrak bi shakl ashwa'i, sai kaga kawai tana ta haka, ta rasa ma wannan malejin da yake nuna zai haka jirgi ta haka, kawai sai rinka yin harrakawa, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan, sai kasa bambance ma kai matuki ina ma zai ma haddade ma. Wa kazalika fi busulatis safina, haka busulatis sahiba, ita kuma bosula ta sahib ta jirgi, ita ce wadda zaka ga masu jirgin ruwa sun riƙe ɗin nan, ga ta nan hotonta, wanda ake haka a tuka jirgi ya nuna an ittija, yayi kaza, ya fuskanci kaza, ya fuskanci, kamar dai yanda direba yake riƙe stiyari. Mimma yadullu ala wujudu quwwatul maganatisiyya, wanda yake nuna akwai ƙarfin maganaɗisu, au quwwati jazbin shadida wa gariba, ya nuna akwai kuwa wani abu da yake jan abin da ƙarfi, sai abin ya rikice. To kaga gashi na adu ashkali ajhizatil qiyas fi ta'irat ya nuna su, adu ashkali busulatil sufun, duk gasu nan mutum yana kallon jirgi ko yana kallon jirgin ruwa zai rinka ganin su. Wannan ajhizatul qiyas shine waɗanda suke dak a nuna jirgi yayi kaza, ga zafi, ana cikin zafi, ana cikin harara, za a shiga gajimare da sauransu. To almuhim dai ya kawo wannan tun farko ya faɗa mana cewa wasu suna haɗa Bermuda Triangle da anan Dujal yake, nan zai bayyana. Shi yasa wasu ma malamai yanzu gabaki ɗaya suka ce Dujal America ce, wanda shi ya yi musu. Kun san akwai fitowar Dujal, akwai kamar yadda muka faɗa, mun faɗa a baya, akwai ra'ayoyi masu yawa. Ɗaya daga cikin ra'ayoyi fanɗararru shaz, akwai ra'ayin Sheikh Dr. Turabi a Sudan. Shi yana ganin ba wani Dujal, wannan Amerika da Turawan yamma su ne Dujal, kuma sun bayyana. In ka ce mishi ai akwai Dujal, sai ce to jira, kai ta jira sai Dujal ya bayyana. Sai dai ba Dujal. To amma dai hadisai sun nuna akwai, kuma shi ma wannan ya nuna cewa wannan abin da ake haɗa shi da Bermuda Triangle babu da wani dalili. Wanda ya fi dalili, inda muka karanta hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tsakanin Iran da Suriya da Palestine, a wannan Khurasan ɗin nan. To wannan Nan yafi da mun nan nasi ya tabbatar. Tunda abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don wani abu a wani waje an samu wani shakali wanda yake shi ma abu ne garib wanda ya saba da al'ada, ba za kuma ka kai shi can ba. Wasu har suke nuna cewa ai akwai alaƙa tsakanin nan ɗin da can, wannan jazirar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda Tamimu Dari ya ce ya je jazirar yana ba da labari. To ka duk wannan wasu abu ne na gaibiyat. Wataƙila mu nan gun muna karantawa, amma dujal ɗin ma lokacin da zai bayyana duk muna kabari. Sai jikokin tattaɓa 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 kunnen mu can da daɗewa. Amma dai tunda an ce kafin tashin alkiyama zai bayyana, mun yadda, mu mun yadda da hadisai sun inganta zai bayyana. Ba ruwanmu da wani mai tunani da zai zo ya ce mana ai ba zai yiwu ba, ai kaza da kaza da kaza. Kawai mun yadda zai bayyana, kuma kamar yadda aka siffanta ga yadda yake, ga yadda yake, mun yi imani a nan. To mun tsaya akan wannan. Irhasat qabla khurujil masih ad-dajjal. To abu na gaba irhasat. Idan aka ce irhasat a larabci abinda ake muqaddimat, abubuwan da za su faru, wa tamhidat, da abubuwan da za a yi shimfiɗar qabla khurujil masih ad-dajjal, kafin masih ad-dajjal ya bayyana. Qillatul arab, na farko Laraba za su yi kaɗan, za su zamanto ba su da yawa a duniya. An Ummu Sharik annaha sami'at an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, an karbo daga Ummu Sharik tace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yafirranna nasu min ad-dajjal, mutane za su guje wa dajjal lallai, fil jibal, su hau duwatsu in aka ce dujal ya bayyana. Qalat Ummu Sharik, sai Ummu Sharik take cewa ya Rasulullah, fa aina al-arab yawma azim, to ina Laraba suke a wannan lokacin? Kaga ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam aina al-arab yawma idhin, ya Rasulullah, fa aina arab yawma? Qala hum qalil, yace lokacin su yan kaɗan ne. To kaga muqaddima bayyana dujal, Laraba za su yi karanci. Almalhamatu wa Fathul Qustantiniya, za a yi yaƙi da buɗe Qustantiniya, kuma dama mun faɗa wannan a baya, mun karanta wannan hadisin. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, an karɓo daga Mu'adh dan Jabal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umranu Baitul Maqdis, lokacin da Baitul Maqdis zai ginu, za a gina Isra'il da Baitul Maqdis, kharab Yathrib, to Yathrib kuma za ta zamanto ta ɓalɓalce, babu mutane a ciki. Wa kharab Yathrib, lokacin da Yathrib za ta ɓalɓalce, khurujul malhama, to za a yi yaƙi babba tsakanin kafirai da musulmi. Wa khurujul malhama, idan aka fito nan babban yaƙi, Fathul Qustantiniya, to za a buɗe Madinatu Qustantiniya wanda muka ce a Turkey take, Istanbul. Wa Fathul Qustantiniya khurujud dajjal, idan aka buɗe Qustantiniya to dujal zai bayyana. Abu na gaba yace al-futuhat, za a yi buɗe-buɗen musulunci, za a buɗe garurukan musulunci da dama. An Nafi bin Utuba radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Nafi dan Utuba, Allah shi yadda da shi, yace kunna ma a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, mun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wani yaƙi. Fa atan nabi sallallahu alaihi wasallam qaumun, sai wasu mutane suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam min qibalil maghrib, daga gabas, gabashin Madina, ko kuma a inda manzon Allah yake a zaune suka bullo daga gabas. Alaihim thiyabun suf, suna tare, suna sanye da wasu tufafi na fata na talauci, daga gani suna cikin fakar da talauci da talauci. Fawafaquhu inda akamati, sai manzo sallallahu alaihi wasallam suka haɗu manzo sallallahu alaihi wasallam akan wani tudu. Fa innahum laqiyamun wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'id, yace sun tsaya a tsaye, manzo Allah yana zaune. Fa qultu li nafsi, Nafi ibn Utba sai ya ce sai na faɗawa a zuciyata, zancen zuci, etihim, yace tafi wajen su.
Faqum bainahum wa bainahu, ka tsaya tsakanin su da tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam, la yaqtalunahu, kada su kashe manzo sallallahu alaihi wasallam da khiyana da ha'inci. Su zo kawai kamar tambaya za su yi, manzo Allah yana zaune ya ga mutane sun kewaye manzo Allah, kawai su far mishi su kashe shi. Shi Utuba, Nafi ibn Utuba ya ce sai zuciyarsa ta gaya mishi wannan. Thumma qultu la'allahu najiyyun ma'ahu, sannan sai na ce wataƙila kuma manzo sallallahu alaihi wasallam mitin yake da su, yana sirri, baya so ya ji maganar da suke. Fa ataituhum, sai dai na ƙi na bi maganar zuciyata ta farko, sai na tafi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qumtu bainahum wa bainahu, sai na tsaya tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai manzo Allah bai hana shi ba, kaga ya nuna ba sirri yake ba. Da ya zo ya tsaya tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma manzo Allah bai ce mishi kai ko dan ba mu gefe, sai ƙyale shi. Fa hafizu minhu arba'a kalimatin, a nan na haddace kalmomi guda huɗu. A udduhunna fi yadi, ina ƙirga su da hannuna, ɗaya, biyu, uku, huɗu, saboda ya nuna ya haddace su, ya riƙe su, ba ma abin da zai canza mishi, ba zai manta ba. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taghzuna jaziratul arab, ya ce za ku yaƙi jazirar larabawa, Arab island ɗin nan gabaki ɗaya, Makka, Madina, Iraki, haka taho Yaman, Yamama, tun daga wannan har zuwa Bahar Ahmar, Red Sea, wanda muke ce mishi Maliya ko, shine ya raba tsakanin Afirka da ƙasar Larabawa, haka zagaye can ka tafi tekun Fasha da sauransu. To duk waɗannan wajen ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku yaƙe su duka. Tunda ai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yana nan, musulunci bai haura bai shiga duk waɗannan garuruka. Amma sai manzo Allah yake ba da confidence da hope, yake faɗa abin da zai faru, za ku gama da dukkan ƙasar Larabawa, za ku yaƙe su, fa yaftahu Allahu, Allah zai buɗe muku su. Thumma Farisa, sannan za ku je Faris, Iran a yanzu, wanda ya samu ƙasar Faris, wani juzu'i na Iraki inda Kurdawa suke, da wani juzu'i na Suriya, da wani juzu'i na Turkiya da Iran gabaki ɗaya. Waɗannan su ne daular Farisa a lokacin. Daula ce wadda take tana cikin manya-manyan, a lokacin tana cikin super powers na duniya. Ya ce to su ma za ku yaƙe su. Fa yaftahu Allahu azza wa jalla, kuma Allah zai buɗe muku su. Kuma an je an yaƙe su, Allah ya buɗe su. Thumma takzuna Ruma, sannan za ku zaɓi Rum, ƙasashen Turawa masu Kiristoci. Fa yaftahu Allah, Allah zai buɗe musu. Thumma taghzuna Dajjala, sannan za ku yaƙi Dujal. Fa yaftahu Allah, kuma Allah zai buɗe muku, za ku ci nasara akan Dujal. Kenan akwai yaƙuna za a yi, an yi yaƙin Jaziratul Arab, an yaƙin Farisa, yanzu Farisa ga baki ɗaya wannan ma a ƙarƙashin musulunci suke. To yanzu yaƙin Rum da Constantiniya, wasu ka ce an yaƙi Rum lokacin da abin nan, wasu ka ce a'a zai zo nan gaba, inda za a yi malhama ɗin nan tsakanin kiristocin duniya da Allah zai haɗa su gabaki ɗaya a Baitul Maqdis, sannan musulmi su ci nasara a kansu. Duk wannan shirye-shiryen da muke gani da yaƙe-yaƙe da menene duk irhasat ne na yaƙin, so mun taɓa ne na yaƙunƙunan da ake yi, wanda mun ga kamar sai ya kwana sai an ɗan saisaita sai kuma a dawo. Yake Turawa da Isra'ila munafukai ne, da sun ji an ba su kashi, an ba su kashi, sai su ce a tafi hutu, an tsagaita wuta, nan kuwa shiri za su tafi. Wanda har ita Iran ta gano cewa munafunci ne a tsagaita, ce to ita kowane lokaci ba ruwanta da tsagaita wuta, za ta iya kai hari. Kuma ta ɗauki matakin yanzu waɗannan ƙa'idojin na Amerika da suke Jaziratul Arab wajen guda ƙasa tara da suke nan, to ba za ta bari a gyara ba. Yanzu da an sauke an fara gyara sai ta kai hari. Kuma shine ya kullum mun lalata muku abu, mun lalata muku komai, kawai in kawai kun rasa za ku makamai ya ƙare, kawai sai ku ce a tafi hutu wata 2, kuma a hutun sai ku zo ku gyara wajen da za ku kai mana yaƙi, ku kawo makamai, ku kawo wani abu, kuma sai ku kai mana yaƙi.
Kaga Iran haka shine hankali, ta ce to yanzu shikenan za a ba ruwanmu da wani, a tafi hutu. Ko an tafi hutun muka ga waɗannan inda ake kai mana yaƙi za ku kawo mana hari, to za mu kai, ko an kawo wani rundunar soja, ko an kawo wani jiragen yaƙi, ko an kawo wani abu, za mu dammara su. Kuma yanzu haka ake. Yanzu dai gabaki ɗaya ƙa'idojin nan na ƙasashen Laraba ba su aiki. Su kansu ƙasashen Laraba da suke gani Amerika da Isra'ila za ta kare su, ya bayyana ba za ta kare su ba, sun sani. Su ma sun kasa kare kansu. Ƴan lelansu ma Isra'ila ɗin sun kasa kare ta, barantana su kare wani Balarabe wanda suke ganin shi shi da tinkiya duk ɗaya ne. Saboda sun rena shi, gani suke baƙaƙen mu ma gani suke sun fi su. Kuma su ne suke don arzikinsu suke ci. To yanzu gashi nan dai abin da ake fama. Har an zo sun fara neman haɗin kai kuma daular musulunci. Mun ga agreement da aka agreement Makka, joint agreement na Makka na Pakistan, Saudiya da Turkiya. To mun gani wanda shi ma wasu suna kwashin maka a kansa. Me yasa duk wannan joint ɗin ba za ku yi a Isra'ila ba, ku kwaci Falasɗina? Yanzu sun ƙara bayyana ce za su dira a Falasɗina su Turkiya. To Allahu a'lam, Allah dai ya haɗa kan musulmi, ya sa duk munafunci da munafukan da yanda tura za su hana kai ba su nasara. Kuma wannan haɗin kan ya zamanto duk ƙasashen musulmi ma sun shiga ciki, sun ƙyale wa'annan turawan, shine za mu yi ta'adda. Kai ya zamanto ma su ma waɗannan zugo su aka yi, wani tactics ne na Yahuda kuma da America, sun kasa ci, kuma su zo su ce to bari su zo su shirya wani abu. Dan baka gane tura wannan, ba inda zaka yadda da turawan yamma, ba inda zaka yadda da su. Kuma sun riga sun samu sa'a waɗannan, duk waɗannan yawancin shugabannin Laraba da ƙasa musulmi duk yaransu ne, tumakansu ne mafi yawa, sai wanda Allah ya kiyaye. Amma dai gaskiya dai gaskiya ce ɗaya, kuma addinin Allah yana nan, kuma ba yanda za a iya gama da musulmi gabaki ɗaya. Dole a cikin musulmi akwai wasu mutane da za su jajirce kuma za su ci nasara. Wannan abin da muka yi imani da shi kenan. Ko a ko'ina, ko a Najeriya, ko a ko'ina, akwai musulmin da suka jajirce suke yin gaskiya, kuma daga ƙarshe sai sun ci nasara. Duk wani abu da kaga ba a ba su nasara yau ba, ibtila'i ne ake jarraba. Azzalumai marasa gaskiya sai sun yi duk abin da suke so. Fir'auna sanda aka ba shi shekara 40 bayan Allah ya wa Annabi Musa alƙawarin zai halaka shi, sanda ya ba shi shekara 40 yana fantamawa. Bayan kuma an yi wa Annabi Musa alƙawari, mun karɓi abin, qad ujibat da'awatukuma, mun amsa addu'arku. Amma sanda aka shekara 40 Fir'auna yana abin da ya gara cewa la tattabi anna sabilal jahilin fastaqima, aka ce ku tsaya kawai ku yi aiki, kada ku bi hanyar jahilai. Me yasa aka ce Annabi Musa su tsaya? Wato an karɓi addu'a ku za a halaka Fir'auna din, amma ku tsaya ku yi ta aiki, kar ku bi hanyar jahilai ku ce gobe jibi kuke so. A wannan jahilci ne. Dan kana so a yi gaskiya, dan kana bin gaskiya, mun ka ce gobe a yi, ai Allah kai ma sai ya jarraba ka, ya ga da gaske kake. Sai bala'i ya zo, musiba ya zo, kaga ana ta tafiya ba kai, ana ta cin duniya ba kai, ana ta cin arziki ba kai, ana fantama ba kai. Shikenan, kamar dai kissar Ɗaluta da Jaluta, haka za a yi ta yi har daga ƙarshe bayan shekara 40 kuma aka addu'ar ta zo aka halaka Fir'auna. To haka babu wani abin gaggawa. In kana yi dan Allah kuma kana so a yi daidai, ka ci gaba da kira, ka tsaya akan abin. Duk yanda azzalimi zai ci gaba da yi, yayi, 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 ƙyale shi, lokaci ne. In ma ka mutu ba a yi ba, to nan gaba dai dole za a yi. Barantana mu azzaliman mu ma na yanzu da shekara 4 ne ko 8. Duk shaidancin da Obasanjo ya mana da kashe arewa shekara 4, yanzu ba gashi nan ba. Dubi shi in ka gan shi a hoto fa ya Obasanjo yake, malam, gabjejen ƙato. Amma yanzu yanda ya koma, dubu wani Yana haka kamar tsuntsu. Wannan kaɗai ya ishe ka duba shi ba. Wani irin abu ne bai yi ba. Amma malgashi ne sai takurewa ake, baka ganin sa in ana taro cikin sai ka rasa nuna kisu fil khalqi din ta kama shi, ya taɓe, ya yi ƙasa, ya noƙe, ya zama wani abu. Amma jifa in ka gan shi wajen 79 ɗin nan da ya bada mulki, giant yana nan kuma yana gani, yana tafiya, yana layi, yana bouncing. To haka kuma tafiya in ta yi tafiya, in ma bai ba, akwai lokacin min daga yau daga kafa bai iya yi. Yau ina gwamnoni da yawa da suka yi haka, za a yi ta tafiya. To kowa zai wuce, da wanda ya kirki da wanda bai kirki ba, da azzalumi da mai adalci, duk za su wuce. Sai dai bambancin wanda ya adalci ya kirki shi zai wuce wucewa mai kyau kuma ya ɗauki sakamako a lahira. Wanda ya zalunci zai wuce ya zamanto babu shi, ba zaluncin nashi, kuma ya ɗauki zunubinsa zai kai lahira. Shikenan kawai. Haka dan kaga wani yana abin da ya ga dama, yana menene menene, duka ƙyale shi. Nan ba ana cewa lokacin Ganduje yana gwamna ba, nan ake cewa yanda ya dama haka za a sha. Yau ina mai damun, ina furai, ina abin, ina masu damun suke? Babu. An dama an shanya furar, ƙwaryan ma ta fashe. Shikenan haka ne. Shi ma yau ba yanzu ana ta Abba ba, ta ma ya wuce din, ya shekara 4 gaban shi ma zama tarihi. Yanzu akwai yanzu wanda in ka zo ka ce ma Shekarau ya yi gwamnan Kano, an yi Shekarau, yaro yanzu dan shekara 18 zai ce a'a, bai yi ba, ya manta, ai ya wuce, yana nan kuma yana yawo. Kowa fa zai wuce wallahi. Duk zaluncin mutum, duk adalcin mutum sai ya wuce. Shi yasa ba ma wani shocking dan wani yana abin da ya ga dama, yana zuga mutane, yana menene, malami ne ba malami bane, yana kaza da kaza, kakka damu, zai wuce, tarihi ne, wani lokaci ba shi kuma zai je abin da ya zai je bayani a lahira, shine kawai. Shi yasa kullum ka yi addu'a ka kasance ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kasance tare da masu gaskiya, ayi gaskiya, kai shiru. An ci matsala, ba a ci ba, a dasa gaba, ai ta tafiya a haka. Wannan shine imani, shine wanda ya san addini, shi wanda ya sunnonin rayuwa. Duk wanda ya Fir'auna ina yake, ina su Hamanan, ina su mene, yanzu kissar su muke karanta, ina su Jamal Abdul Nasir. Yanzu waye ma in kana maganar Jamal nan sai ka duba mutum 1000 ma bai san wani Jamal Abdul Nasir ba, sun wuce. Ina su Saddam sun wuce, su Gaddafi sun wuce, su Abacha sun wuce, kowa ya kuma haka kowa zai zo ya wuce, kuma ya je kabari a tambaye shi, ka je ka yi bayani. Kuma kana yi yanzu, kana gwamna, kana minista, kana sanata, kana rep, kana shugaban ƙasa, kana menene, kana menene, lokaci ne zaka zo ka wuce. In ka yi daidai ka ga daidai, in baka yi daidai ba ka ɗauka a hannunka. Domin ba wanda zai shuka masara ya tafi niyya ya ce zai girbi shinkafa, ba zai yiwu ba. Masara ka shuka ita za ka samu. In ka yi abin kirki, abin kirki za ka samu. In ka yi abin tsiya, abin tsiya za ka gani a ƙwaryar shanka. Shi sa ni ban taɓa shakin ba don wani wai an yi zaɓe wani ya ci ko ya yi ne kawai. Na san lokaci ne zai wuce. Amma dai ka kasance cikin azzalumai to shine masifa. Tarihi ya wuce da kai kana goyon bayan azzalumai shine masifa. Allah ya kiyashe mu. To abu na gaba yace inhibasul qatar wan nabat, daga cikin abubuwan da za su faru, ruwa da tsirrai za su tsaya su daina ma fitowa. Satakunu qabla khuruj al-masih ad-dajjal 3 sanawat ujaf. Yace kafin bayyanar khurujil masih ad-dajjal shekaru 4 na fari, 3 na fari za su faru. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Abu Umama al-Bahili yace manzala sallallahu alaihi wasallam yace Inna qibala khuruji Dajjal thalatha sanawatin, kafin bayyanar Dujal akwai shekaru 3 shidadin masu tsanani, yusibun nasa fiha ju'un shadid, wanda mutane za su samu yunwa mai tsanani. Ya'muru Allah ta'ala samaa fi sanatil ula, Allah madaukakin sarki zai umarci sama a shekarar farko a cikin ukun nan, an ta habisa sulasa matsariha, ce to ta riƙe 1/3 ruwanta. Wa ya'muru al-arda, ya umarci ƙasa, an ta habisa sulasa nabatiha, tsirrai da take fitarwa na kayan abinci ta riƙe 1/3, 1/3. Thumma ya'muru samaa fi sanati thaniya, a shekara biyu ta uku Allah zai umarci sama fatahabisu sulusai matsaraha, ya ce ki riƙe 2/3, 2/3 ruwanki. Wa ya'muru al-arda an tahbisa sulusai nabatiha, ya ce ƙasa kuma abin da take fitarwa na tsirrai da abinci ta riƙe 2/3. Kaga duniya ta fara shiga halaka. Thumma ya'muru samaa fi sanati thalitha, a shekara ta uku Allah zai umarci sama fatahabisu matsaraha kullahu, ya ce kakki ko ɗigon ɗaya ka ayi na ruwa. To kaga ai musiba, duk wannan dam dam da ƙorama duk ruwan sama ne yake gudana fa. Duk rijiyoyinmu da kake gani duk ruwan sama ne. Ku duba in rani yayi rani, rijiya nawa take kafewa? Ɗai ɗai ake samun ruwa. To a yi shekara sukutum ɗin ba ruwa, dama an rarrage shi ba a yi da yawa ba, to komai zai ɗauke. Fala taqturu qatratan, ya ce ɗigo ɗaya na ruwa ba zai ɗigo ba daga sama. Wa ya'muru al-arda, kuma ya umarci ƙasa, fa tahbisu nabataha, ya ce gaba ki da abin da kike fitarwa ki riƙe, shinkafa, wake, dawa, alkama, komai, mangura da komai da ka sani. Ga mangwarori ba ‘ya'ya, ga gobobi, ga lemuka, ga ayabar ba ‘ya'ya, ka shuka shinkafa ba ruwa ba za ta fito ba, komai ya tsaya. Fala tumbitu khadara, ba za ka taɓa ganin koren abu ba. Fala yabqa zatu zulfin, duk wata dabba mai kofato irin shanu, awakai da baha'im gabaki ɗaya za su halaka, illa halakat illa ma sha Allah, za su halaka sai wanda Allah ya so. To babu abincin ruwa, ba ruwan da za a sha, babu abincin da za su ci, kowa zai halaka, mutane su shiga cikin fari. To sai Allah madaukakin sarki ya bayyanar da Dujal. To kaga duk waɗannan ababan su ne za su tsaya. Allah Maɗaukakin sarki yana jarraban mutane da abubuwa da dama. Wani lokaci ibtila'i ne. Me ibtila'i? Allah ya jarrabu bayi da fari da menene da menene, ya zamanto ibtila'i ne. Ibtila'in nan zai zama kala biyu. Duk wani musiba da ka gani, da duk wani bala'i da ka gani, da duk wani talauci da meye da ka gani, da duk wani rashin jin daɗi da ka gani, to ka rinka kaddara abin cikin abubuwa kamar haka. Abu na farko zai iya zama ibtila'i, musamman ma in ka duba kaga baka aikata manya-manyan laifuffuka, baka shirka, baka wasu abubuwa, baka laifi, sai wannan su faru, to ibtila'i ne. Ashaddun nasu bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Allah madaukakin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da aka fi jarraba da ibtila'i su ne annabawa, sai makamantarsu. Dan me ake musu? Dan a ƙara darajarsu a wajen Allah, dan kuma ƴan kurakuran da suke aikatawa na kunji-kunji, tunda mutum ba a rasa shi da wani abubuwa, to kuma wannan ibtila'in sai tafiyar da shi. To kaga sai zama nasara akan bawa. In Allah ya jarabe ka da wasu musibu me in ma dai ka gan kuma kana aikata manya-manyan laifuffuka, to sai zame ma azabal adna dunal akbari la'allahum yarji'un. Sai zamanto wala nuziqannahum, an dan muna ɗanɗana musu azabal adna, ƙaramar azaba, domin duk wata azaba ta duniya Ƙarama ce. Duk wani masifa, duk bala'in nan da kake gani a duniya, to ƙaramar azaba Allah ce. Dan kana duniya, duk abin da aka yi ma ƙaramar azaba, domin bata kai ai ɗaya bisa miliyan ta lahira ba. Shi yasa ya ce dunal akbari, kafin babbar azaba shine ta lahira. Menene? La'allahum yarji'un, ko sun juyo su yo U-turn. To kuma sai ka daina yin laifuffuka da daina yin sako, kaga wannan azabar da Allah ya ɗanɗana ma ta zame ma alheri, domin yanzu ka bar abin da kake yi. To wannan shine uquba. Kuma wani zai iya cewa a'a, ai Allah madaukakin sarki zaka ga cewa in dai saɓon mu ne da zunuban mu da laifuffukan mu ne yake jawo mana irin waɗannan abubuwa, ai ga ƙasashen arna da sauransu su ba sa yi. Ai ƙanun sunnar Allah tsakanin waɗanda suka ce musulmi da waɗanda suka ce ba musulmi ba da bambanci. Ai Allah madaukakin sarki mu haka ya ce mana laula an takuna nasu ummatun wahida la ja'ala liman yakfuru bil rahmani li buyutuhum suqufan min fiddati. Ba dan kar ku zama abu ɗaya ba, da Allah ya sanya kafirai ma da zinare suke gida. Wato su da yawa zaka ga Allah ya bunƙasa su, ya yi menene, domin shi Ubangiji maɗaukakin sarki sunna ya sa ɗabi'a. Sunna ita ce ƙa'idar tafiyar da duniya. To wannan ƙa'ida ɗin ta tafiyar da duniya, shi kuma Allah bai compromise a kanta. Ba a cewa wannan ne. Matuƙar yanzu kafirai suka tsayar da adalci a junansu, suka tsayar da dokoki, suka tsayar da haƙoƙi, suka bayar da menene, Allah zai bunƙasa garurukansu. Me yasa ƙasashen arna suka zamanto sun yi abin da ake yi a ƙasashenmu ba ka isa ka yi a Turai ba? Yanzu wannan tiriliyoyin da muke gani ana sata, kuna ji ana faɗa a Turai? Ba ma zai yiwu ba. Ajihizar su kansu system ɗin ma ba zai baka dama ma baka saci irin wannan kuɗaɗen. Saboda kowa yana yin abin da ya dace, auditors da kowa da kowa, kowa ya tsaya akan abu na daidai. Shi yasa da an samu ɗan mistake kaɗan, yanzu kwanan nan prime minister na Ingila ya sauka, kawai file ɗinsa Epstein ake magana, ya ritaya aka naɗa wani. Ai sun dai tsaye da abin da suka yi. Kowa in ya hau rigimarsa ya zai taimaki ƙasarsa, rigimarsa ba kuɗin da ya tara ba da abin da zai ci da power da ya samu, wani abu zai yi wa ƙasarsa a rinka faɗarsa nan da shekara 100. To mu kuwa ga sunan musuluncin ga cuta. Kaga dole ka ga ba daidai ba. Mun saba ka'idar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ajiye ka'idarsa. Da haka ko kai musulmi ne ka zo azalunci da cin amana da danna haƙƙi da menene, to wannan tabi'a ɗin, consequence ɗin wannan abin ɗin, sakamakon wannan na duniya sai ya same ka. Ba ruwan Allah, wannan abin sai ya same ka. Kuma a aikace mun gani manzo sallallahu alaihi wasallam magana ɗaya sahabbansa suka karya a Uhudu, aka kashe wajen mutum 70. Nabi Yunus alaihi salatu wassalam fita ya ba a ce ya fita ba, kifi ya haɗe sa. Wato duk ko annabin Allah ko mursali ko waliyin Allah ko waye in ya saba abin ka'idar da Allah ya ajiye, to zai ɗauki sakamakonsa. Sai dai in mumini ne mutumin kirki ya dawo ya yuton ya gane cewa ya yi kuskure kuma ya canza ya bi, kuma Allah ya taimake shi. To mu babban matsalar da muka samu shine mu'assasat ɗinmu da abubuwanmu yana tafiya haka. Komai in ka gani kawai sai dai ka gan shi. Tun ana al'ajabi ma yanzu an daina al'ajabi. A yi ɓarna a ko'ina ko'ina. Chairman local government sai yake bani labari, chairman na wata local government a ƙasar nan, da bakinsa yake bani labari, ya ce ɓarayi fa ya kama wajen mutum 10 sun zo suna sata cable ta local government ɗinsa Na gwamnati inda aka sa na NEPA suna sata, ya kama su ya kai su, aka kama su aka kai su wajen alƙali. Kuma aka bugo waya ana cewa to wai ciyaman, alƙalin nan fa za a zauna shari'a ba mu wani abu ba. Ya ce to a kama barayi sun saci kayan gwamnati, a yi wa alƙali, gwamnati take biyan su albashi, ta yi komai, a kawo shi gaba, kuma yana jira yanzu sai mu local government mun ɗauki kuɗi mun bayi sannan zai ce a kai su kurkuku. Ciyaman ɗin ya ce ka je ku ce kan ku ba za mu bayi ko sisi, ya sake su. To haka gwamnatin ma fa da gwamnati kenan haka ake. To dan Allah, in an kama ɓarawan da ya saci kayan gwamnati, alƙalin gwamnati zai mishi shari'a, an ce sai an bashi wani abu, to ina kai in an saci kuɗinka? To haka fa muke. Wato wasu abubuwan ma malam in ana faɗa ma, wallahi tunaninka ma ba zai ɗauka ba. To da haka kuwa, da wannan tafiya da muke, da wannan da muke ganin daidai a wajenmu kawai tatsuniya ce. Wai mu ga daidai tatsuniya ce, sai dai in Allah ya kawo wasu. Fa asallahu an ya'tiya bi qaumin yuhibbunahum wa yuhibbunahu. Allah ya zo da wasu mutanen da yake son sa suna son shi, ya canza. Amma dai da yawa daga cikin ɗabi'unmu da halayenmu, to ba mu kai inda muka kai da Allah zai dube mu ya canza mu ba. Yasa sai mu yi ta addu'a, kowa ya gyara kansa, kai dai ka ji da kanka da iyalanka kafin ma a fita society. Ai ta tafiya a haka, in Allah ya fito da ƙofar gyara, Allah ne mai iko, cikin lokaci kamar kifta da bismillah zai canza komai. Kuma ya cire ci gaba da ibtila'in mu har mu koma ga Allah, to mutum ya riƙe addininsa, ya riƙe musuluncinsa, ya riƙe gaskiyarsa, ya riƙe amanarsa, ya riƙe sanin ya kamata sa, har ya haɗu da Ubangiji madaukakin sarki. Duk wannan ruɗin da ake yi, da wannan tsalle-tsallen, da wannan neman kuɗin, da wannan menene, ka zira mutane ido. In dai ba halal ba ce ba, ba daidai ba ne ba, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da ido za su yi kuka, kuma kukan bai da amfani da dana sani. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka, ka agaza mana da agazawarka, ka iya mana da iyawarka, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In muka zo sai mu tashi a shafi na 244 insha Allah.